Malamar da ke da cikakken tsoron Allah da faɗar gaskiya a dukkan lamarinta ba tare da tsoro ba. ‘Yar baiwa mai siffar uwa a zahiri da mu'amalarta. Abubakar Murtala Ibrahim Abban Matashiya ne ya rubuta, kuma haka zalika zan karanta a cikin nutsuwa. Na san za ku ƙagu da jin wacece wannan malama saboda irin yadda aka fassara halayenta, to kaɗan ne waɗannan daga ciki. Ga duk wanda ya yi mu'amala da ita kuwa zai iya cankar kowace ce ba tare da an kai ruwa rana ba. Ban bayyana sunanta a karan farko ba domin duk wani abu mai daraja da kima bai kamata a same shi ta sauƙi ba. To amma yana da kyau na bayyana a wannan lokaci domin baiwa mutane damar koyi da ita. Ajiye batun kuɗi ko mulki a gefe guda, kai tsaye za ta faɗa maka gaskiya ba tare da kallon abin da zai faranta maka ba. Ta ɗauki kowa kamar ɗa, babu nuna bambanci. Duk da cewar za a iya samun mutum a zuciyarsa na da wani buri ko ra'ayi, amma takan fifita gaskiya akan dukkan wani abu da take so ko take ƙauna. Ga masu saurarenta ko kallonta a kafofin yaɗa labarai za su iya fahimtar cewar akwai aminci da yarda da kuma tsananin ƙauna tsakaninta da mai gidanta wato yaya. Allah ya ƙara muku ƙauna. Malama Fatima Nabilisi Bako MFR wato Malama ta Sallah daban ce cikin fitattun malamai, ba wai kariyar ba ce ko alfarma. Idan za ka kira mutum da sunan malama har zuciyarka kai tsaye za ta iya zama cikin kowane irin gurbi cikin ƙololuwar matsayi da kuka sani, ba iya Najeriya ba, a duniya baki ɗaya. Fatima Lawal Aliyu Ishaq Abubakar ita ce dai. Ba dogon lokaci na ɗauka da saninta ba, amma a ko'ina idan za ta gabatar da ni tana gabatar da ni ne a matsayin ɗa. Ba don komai ba sai don karramawa da take mini da kuma mutuntawa saboda watakila wasu 'yan ɗabi'u da ta kalla daga gare ni wanda ni nake ganin ban ma kai ba. Farkon haɗuwa. Kiranta na yi a waya na gabatar da kaina tare da sanar da ita wani sabon shiri da na roƙi ta kasance a cikinsa domin baiwa mata musamman ma'aurata da waɗanda ke shirin aure gudunmawa a lafiyar su da kuma zamantakewar aure, domin ƙwararriya ce a wannan ɓangare. Daga lokacin da muka fara gabatar da wannan shiri za ka iya rantsewa cewar mun daɗe tare ko ana yin shirin tuntuni. Duk da cewa ina da barkwanci musamman da nake da sunan kaka a wajenta, amma ba na iya yi mata wasa ba don surukanta ba, saboda ko tuna ta na yi a zuciyata zan ji ta risina saboda girmanta da nake gani. To amma me yasa haka? Gaskiya. Eh, na ce gaskiya, wato mutum ce mai faɗar gaskiya akan kowane ne, wanda ni a rayuwata ina matuƙar ƙaunar mutum kaifi ɗaya. Sannan ya faɗa wa mutum gaskiya ba tare da duba wane ne shi a matsayinsa na mai kuɗi ko mulki ko wata dama da aka ara masa ba. Ba ta bambaɗanci ko faɗawa mutum abu a baki kuma a zuciyarta ba haka ba, ko faɗar wani abu domin daɗaɗawa wani. Wannan na daga cikin dalili na farko da ya sa na ji na yarda da ita kai tsaye, kuma duk wanda ya mu'amalance ta zai tabbatar da haka. Kyauta. Baka isa ka haɗu da ita ba tare da ta yi maka kyauta ba. Akwai nau'in kyauta da dabaru na rayuwa da yawa da na koya a sanadin zamantakewar aiki da muka yi da ita. Haƙuri. Duk da cewar tana da saurin fushi da faɗa, amma akan gaskiya, amma takan manta da komai cikin ƙanƙanin lokaci da zarar mutum ya ɗauki kuskuren da ya yi kuma ya gyara, ba lallai ta iya tunawa ba ma domin ba ta da sa abu a rai ko riƙo. Girmamawa. Ba ta kallon ta haife ka ko ta girme ka, za ta girmama ka kamar kai ne a gaba da ita ba tare da jin girman kai ko wani abu makamancin haka ba. Ba ta san girman kai ba sam, domin ko waɗanda suka fara haɗuwa da ita a ranar farko za su iya shaida haka. Kamala. Mace ce mai cikakkiyar kamala da kare mutunci tare da kaucewa duk wani abu na son zuciya ko zalunci. Ba ta ƙaunar ta ga talaka na shan wahala ko ana zaluntarsa, sannan ba ta goyon bayan tashin hankali ko rashin girmama na gaba. Tausayi. Yana daga cikin halayenta da suka fusgi hankalina wanda take ɗaukar nauyin wasu marayu da marasa ƙarfi da kuma ƙoƙarin taimakawa waɗanda suke gajiyayyu da mabukata, ba wai wani ya bata kuɗin ba, a'a, daga aljihunta. To amma ta ina take samun kuɗi? Na san wasu za su yi wannan tambayar. To malamar dai ba ci ma zaune ba ce domin tana da sana'ar da ta shahara a ɓangaren magungunan cutukan da suke addabar jama'a. Don haka idan ka kira ta attajirar malama ba kai ƙarya ba. Har zuciyata ina son ta kuma ina ƙaunar ta matuƙa da gaske. Wace ce Malama ta Sallah?
An haife ta a shekarar 1966, kimanin shekaru 59 kenan a yanzu. Ta fara koyarwa tare da buɗe makarantarta ta farko tana da shekara 10 a duniya. An yi mata aure tana da shekara 13 a duniya. Ta samu miji mai kulawa da ita da ƙarfafarta a dukkanin sha'anin da ta ɗauko. Ita ce ɗaya tamkar da huɗu a wajensa, wato yaya. Allah ya azurta su da ‘ya'ya rayayyu guda 11, maza biyar mata shida, sai babban ɗanta da ya rasu guda ɗaya. Makarantar da ta buɗe tana na Khadija Islamiyya ta shafe shekaru sama da 40 ana koyarwa a cikinta, wanda take da rassa a dukkanin ƙananan hukumomin faɗin jihar Kano 44 da wasu rassa a jihohi da dama, har ma da maƙwabtan Najeriya. Sakamakon irin gudunmawar da ta bayar, ta samu lambar yabo ta ƙasa mai taken MFR a shekarar 2003, wanda tsohon shugaban ƙasa Chief Olusegun Obasanjo ya bata sakamakon irin gudunmawar da take bayarwa ga al'umma daga tushe. Ta samu wasu lambobin yabo daga ƙungiyoyi, kafafen yada labarai da gungun al'umma daban-daban. Ta taɓa zama shugaba a Matashiya TV na wasu mintuna a wata ziyara da ta kai a shekarar 2022. Gogaggiyar mace ce mai basira da hangen nesa da kalamai ba za su iya siffanta irin karamar da take da ita ba. A shekarun da ta shafe tana koyarwa a makarantar matan aure, ta yaye matan aure da 'yan mata da suka haddace Alƙur'ani mai girma, wasu har da tafsiri da ma wasu littattafan addini daban masu yawa. Malama ta Sallah 'yar jihar Kano ce da ke rayuwa cikin kwanciyar hankali, wadatar zuci, taka tsantsan da gudun duniya. Saboda yawan mabiyanta ke sanyawa dukkanin wani ɗan siyasa a matakin tarayya ko jiha ke zuwa neman albarka a wajenta a yayin kakar kowane zaɓe. Amma hakan baya hanawa ta faɗa musu gaskiya. Saboda tsoron komawarta yaron wani a siyasa, ta ƙi yarda da karɓar kowane mukami da watakila take tsoron hakan na iya sanyawa ta sauya ko shakkar faɗar gaskiya a wajen shugaba. A kowane lokaci kalamanta ba sa wuce na jajircewa, haƙuri da kuma ƙoƙarin wayar da kai domin mutane su san kansu. Ba zan ɗage alƙalamina ba sai na saka babanmu, wato yaya, domin da irin gudunmawarsa ta samu dukkanin nasarar da ta samu a rayuwa. Ya ƙarfafa mata gwiwa musamman yayin gwagwarmaya kafin ta kai ga gaci. Ta kasance mai matuƙar biyayya a gare shi wajen bin duk abin da yake so da kaucewa duk abin da baya so da nisantarsa duk kuwa yadda take ƙaunarsa. Kammalawa. Bisa wannan ɗan rubutu da na yi akan wannan malama mai daraja, na san ba za mu rasa wasu daga cikin halayenta da za mu koya ba. Daga cikin ɗabi'u da halayenta za mu fahimci cewar ta samu cikakkiyar tarbiyya daga iyaye na gari, wanda kowa zai yi fatan samun uwa ko ‘ya ko kuma ‘yar uwa da take da waɗannan siffofi. Malama ta Sallah uwa ce ga masu iyaye da marasa iyaye, domin za ta iya maka komai a matsayinka na ɗan adam matuƙar ka je mata da gaskiya. Da wannan nake cewa jihar Kano muna da uwa, Najeriya ma tana da uwa, domin duk wanda ke da uwa ko ya rasa uwa ya nemi Malama ta Sallah, zance ya ƙare. Madalla da samun Malama ta Sallah a cikin al'umma. Abubakar Murtala Ibrahim dai ɗan jarida ne kuma shugaba a Matashiya TV da rediyo, marubuci sannan mai binciken kwakwaf a ɓangaren aikin jarida, injiniya kuma mai ƙirƙira. An yi wannan rubutu ne a ranar Laraba, 2 ga watan Rabiu Thani shekarar 1447, daidai da 24 ga watan Satumba shekarar 2025.